Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan sai a gyara zama saurari labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari lafiya. Ga kuma cikakkun labaran duniyar tare da ni, Murtala Faruk Sanyin na. Wasu tabbatattun bayanan tattalin arziki da aka fitar a wannan makon sun yi muwafakar nuna cewa tattalin arzikin Amurka yana bunƙasa sosai tare da yin ƙarfi fiye da yadda ake tsammani, da ƙarancin aikin yi, hauhawar albashi da faɗuwar hauhawar farashin kayayyaki. A ranar Alhamis an fitar da alƙaluman yawan kuɗaɗen shiga na cikin gida na shekara-shekara na Amurka, wanda ke nuna cewa tattalin arzikin ƙasar ya ƙaru da kashi 3.1 cikin 100 a duk shekara. Hakan ya biyo bayan ƙididdigar ma'aikatar ciniki da kasuwanci da aka fitar a jiya Juma'a da ke nuna cewa adadin hauhawar farashin kayan masarufi a yanzu ya kasance mafi ƙanƙanta a cikin sama da shekaru 2. Shugaban hukumar leƙen asirin sojan Ukraine ya ce Kiev ba ta da sahihai ko cikakkun bayanai game da fasinjojin da ke cikin jirgin saman Rasha da ya faɗo a ƙasar Rasha ɗin, wanda ake zargin yana ɗauke da fursunonin yaƙi 65 na Ukraine da ya tashi zuwa Ukraine ɗin domin musaya da fursunonin yaƙi na Rasha. Kirilo Budanov, shugaban hukumar leƙen asiri ta ma'aikatar tsaron Ukraine, ya bayyana hakan ne a jiya Juma'a bayan kwamitin bincike na ƙasar Rasha ya wallafa wani hoton bidiyo a yanar gizo na abin da ya bayyana a matsayin fursunonin yaƙin Ukraine suna hawa jirgin wanda daga bisani ya yi hatsari a kudancin ƙasar. Bidiyon da ke shafin Telegram na kwamitin ya nuna motoci suna tunkarar wani jirgin saman Ilyushin 76 a wani filin jirgin sama mai cike da dusar ƙanƙara. Ana ganin mutane na fitowa daga cikin motocin domin shiga jirgin. Bidiyon bai da sauti kuma yana tare ne da rubutun layi ɗaya kacal na bayanin da ke nuna ma'aikatan Ukraine da ke shiga cikin jirgin soji, bai kuma nuna wani bagire ba. Gidan rediyon Ukraine na NV ya rubuta sharhin cewa saboda rashin ingancin bidiyon, yana da wuya a iya gane ainihin abin da ke faruwa. A jiya Juma'a gwamnatin shugaban Amurka Joe Biden ta sanar da majalisar dokokin ƙasar aniyarta na ci gaba da sayar da jiragen yaƙi samfurin F-16 na dala biliyan 22 ga ƙasar Turkiyya, tana mai ɗaukar wani babban mataki na kammala da daɗin cinikin da aka yi ta jinkirtawa da ke bayyana matsayin dangantaka da Ankara. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta aiki da sanarwar ci gaba da sayar da jiragen samfurin Lockheed Martin F-16 guda 40 da kuma na'urorin zamani kusan 80 zuwa Turkiyya, kwana guda bayan da Ankara ta kammala amincewa da Sweden a zaman mamban ƙungiyar NATO, matakin da aka alakanta kai tsaye da sayar da jiragen. A lokaci guda kuma gwamnatin Biden ta ci gaba da sayar da jiragen yaƙi samfurin Lockheed F-35 guda 20 ga ɗaya abokiyar ƙawancen NATO, wato Girka. Yarjejeniyar dala biliyan 8.6 da Washington ta ci gaba da yi yayin da take ƙoƙarin daidaito tsakanin membobin ƙawancen biyu da ke da tarihin rashin jituwa da juna. Tun a watan Oktoban shekara ta 2021 ne Turkiya ta fara neman jiragen, amma jinkirin da Ankara ta yi na amincewa da ƙudurin Sweden na shiga ƙungiyar ƙawancen NATO ya kawo babban cikas ga samun amincewar majalisar dokoki na sayar da jiragen. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Wata kotu ta umarci tsohon shugaban Amurka Donald Trump da ya biya diyyar kuɗi dala miliyan 83,300 ga marubuciya E. Jean Carroll saboda kalaman ɓatanci da ya yi a kanta lokacin yana shugaban ƙasa. Carroll ta gurfanar da Trump a gaban kotu a shekara ta 2019 saboda ɓatanci kan da'awarta na cewa ya ci zarafinta a cikin ɗakin sauya tufafi na wani kantin sayar da kayayyaki a cikin shekarun 1990. Ta nemi diyyar aƙalla dala miliyan 10 daga wurin Trump, tana mai cewa ya ɓata mata suna a matsayinta na 'yar jarida. Kotun mai alkalai tara da suka ƙunshi maza bakwai da mata biyu ta yanke hukuncin ne jiya Juma'a a birnin New York. Masu fashin baki na cewa akwai yiwuwar sabon daftarin dokokin da Tarayyar Turai ta sanar a wannan makon za su iya yin illa ga kayayyakin da China ke fitarwa idan aka amince da su, da kuma ƙara yin tsamin dangantaka tsakanin Beijing da Brussels.
Dokokin waɗanda aka bayyana a ranar Laraba na da manufar kare tattalin arzikin ƙungiyar da kuma kiyaye fasaha mai muhimmanci daga fadawa hannun abokan hamayyar yankin siyasa.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari Ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da asuba da fatan an waye gari lafiya na sanyin na an tashi lafiya.
Lafiya kalau, Malama Grace. Ya aka ji da ƙarshen mako, shi kuma wanda ya zo shi kuma da abin nan nashi zubi daban.
Ai shi ne mun sha sanyi har mura ta kama mu makon da ya wuce, ko kaga ranar da muka yi bikin da ma bari mu fara muka jaje gajiyan biki.
Allah sarki, ta to ai biki ai gajiya.
Maka ban gajiya ya an gama biki, nace na sanyin na kenan aka zo aka zuba wata sutura sai ka ce kai ne shugaban kasa. 1500, 1500, 1500, nace eh na sanyi da ka ce wani shugaban karamar hukuma.
Malama Grace, kin sa an ce lokacin abu a yi shi, ana bikin Hausa, to ke ku ga ai dole mu kure a daka babban riga da
ai ai ina ma baba shi ai baba da ka ga ranar shi da baba yana nan sai
Gaskiya ka shi ma na san zai zuba
da ya fito zaka gaishe kamar wani magajin garin New York.
Gaskiya ne.
Ai an yi buki na sanyin nan, an yi buki ai ko muna kuma ƙara godiya ma ga dai sakonnin na fa ba za mu iya ci gaba da dole ne mu ce mun yi iyaka saboda in aka ce ba wani abin da za mu yi banda karanta ko kuma sa sakonnin mutane na fata alheri.
Gaskiya kan gaskiya, kuma mun yi godiya ƙwarai da gaske, mutane sun
Aka da waɗanda suka samu shiga da waɗanda suka aiko har yau ɗin nan akwai waɗanda suka yi ta aika wa wakilanmu. To idan kun ji ba a sa ba, ba wakilanmu ba ne, ba su aiko ba, sai dai lokaci yayi da za mu ce mun gode, muna ƙara godewa.
Eh, saboda kamar yadda muka ce komai kirkin ka ba za ka iya mu kowa ba.
Amma kasuwa da gaisuwa ba, haka yake.
Duka mun gani kuma muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fatan Allah ya ba mu ƙarfin ikon ci gaba da yi muku aiki da kuma gamsar da ku da kuma biyan bukatun ku masu sauraron mu.
Wato na san yana Allah nuna mana shekaru 45 so 45 so 45 kenan na san yana.
Oi, Malama Grace. To.
Ana jaje ana kuma barka, to bari mu faro daga unguwarku.
Eh, to haka ne gaskiya, Malama Grace, muna taya murna a madadin sashen Hausa na Muryar Amurka da kuma musamman fili a bari ya huce zuwa ga wato hukumar gudanarwa ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto da kuma musamman wato tsohon kwamishinan watsa labarai na jihar Sokoto kuma tsohon babban darakta DG kenan na hukumar kafafen yaɗa labarai ta Najeriya wadda aka fi sani da NBC, Dr. Nasir Ɗanladi Bako Kogunan Sokoto, wanda da shi da wato tsohon shugaban ita wannan jami'a ɗin, Farfesa Risku Araba Shehu, suka jagoranci kafa gidan rediyo na wannan wato jami'a domin koyar da ɗaliban masu koyon aikin jarida da sha'anin watsa labarai wanda aka fi sani da Udus Campus Radio. Muna taya su murna, wannan dai ya sami tashi kuma an so ne aka soma, don haka muna taya su murna kuma muna fatan Allah ya sa ya amfani al'ummar da aka yi shi domin su.
Mun samu abokan tafiya kenan ko na sanyin nan.
A ƙwarai da gaske mun samu abokan tafiya, tun da kin san dama Jami'ar Usmanu Dan Fodio ai tana ɗaya daga cikin masu taimakawa sashen Hausa, musamman abubuwan da suka shafi a amsoshin tambayoyin ku ne da duk dai wasu abubuwa da muke abin nan a ƙwarai Jami'ar Dan Fodiyo. Kuma kin san tana daga cikin jami'o'in da suka taimaka suka yi haɗin gwiwa da sashen Hausa na Muryar Amurka wurin kawo ma masu sauraron mu muhawara tsakanin 'yan takarar gwamna a zaɓen nan da ya gabata, idan zaki iya tunawa.
Haka. Aka to muna musu fata alheri, su ma muna musu addu'a su ga 45 su 45 su 45.
Eh, ƙwarai da gaske, to alhamdulillah. To kuma kamar yadda kike ana jaje, za mu yi gaisuwar ta'aziyya ga wakiliyarmu da Magaram ta jamhuriyar Nijar, wato Tamar Abari, bisa ga rasuwar gwaggon su Hajiya Ayyu, mahaifiyar Alhaji Yahaya Manbur. An ita dai wannan ɓoye Allah, kamar da muka sani, ta rasu ne kwanaki 3 da suka gabata, kuma yau Asabar ɗin, Malama Grace, yau ne za a yi addu'ar uku. Saboda haka muna gaisuwar ta'aziyya ga Tamar Abari da kuma musamman shi Da ɗan marigayar Alhaji Yahaya Manbur da kuma dukkan iyalai da 'yan uwa, da fatan Allah ya bata hutawa lafiya, kuma Allah ya sa makomata a aljanna ce, kuma Allah ya bada haƙurin wannan rashi da aka yi.
iyali, dangi duka. To amin summa amin, Allah kuma ya kyautata za mu ƙarshen duka. To a gurguje na san yana bari mu sada zumunci, a mu miƙa gaisuwa fata alheri ta abar ya huce zuwa ga masu sauraron mu a yau da kullum. Za mu fara da wannan saƙo da ya fito daga hannun Ilyamuna Abubakar Mafara Garangi, wanda yake so a miƙa mishi gaisuwar fata alheri da sada zumunci ga ƙanin shi Iliya da ƙanwarsa Halimatu, sai 'ya'yan shi Muhammadu Barga da ɗan Jimma Goje, matarsa Aisha, mahaifiyarsa ita ma sunanta Aisha. To Allah ya sa Aisha da Aisha ne. Ya ce da aka fi sani da 'yar buga ko 'yar buga ce ko? A na san yana 'yar buga. Sai kuma mijinta Baba ɗan Hajiya da duk jama'an Mafara.
To ma da ba Grace, haka kuma kamar yadda muka sani, mun sami saƙonni da dama daga masu sauraron mu a wannan makon, da dama daga cikinsu kuma mun samu mun isar da su. Saboda haka muna godiya ƙwarai ga waɗanda suka aiko mana waɗannan sakonnin akan ra'ayoyinsu kan rahotannin da muke wato watsawa. Daga cikin akwai Hamidu Kalalabuwa jihar Diffa da Malam Ango malamin makaranta ya wuri da Malam Umaru Kamba ya wuri da Sama'ila Aganas Malam Fatori mazaunin Difa a jamhuriyar Nijar. Haka ma muna godiya ƙwarai da kuma gaisuwa zuwa ga Mahmud Salihu Kauran Namoda a jihar Zamfara da Bubu Mai Goro Gashuwa da Lami da Habiba matan Muhammad Ahmad Usman Tungan Makeri, sai kuma Hauwa da Rashida matan Umaru Sani Dodo Zara, sai kuma Muhammadu Bayis unguwar Lemu Sabon Layi da Isa Gurgu mai magani Sabon Layi, sai Muhammad Ahmad Usman Tungan Makeri da Umar Sani Dodo Zara Kusharki. Allah ya sa na faɗa daidai. Sai kuma Alhaji Muktar mai shago da wakin Basa, sai Haruna Muhammad Katsina da Haɗari mai kwamfuta mai yamma a jihar Kebbi da Adamu A. Hamza Daura da Comrade Ilyasu Yakubu Digawa, sai Sanusi Madatai.
Da Isa Jikan Mai Saje Toro da Zaki So Dangi Zomawa da Baffa Haruna Bajoga garkuwan ƙungiyar Muryar Talaka, da fatan dukkansu za su yi ƙarshen mako lafiya kuma za su ci gaba da turo mana ra'ayoyinsu dangane da abubuwan da ke wakana da kuma rahotannin da muke watsawa.
Amin sun amin. Na sanyin na kafin da ta muke mun yi sallama da honorable, ashe
A honorable ai
Ba mu kwance duka ba.
Ba mu kwance duka ba, ai akwai sauran labarin tare su da wato kisan jihar Zamfara na ɗaya daga cikin ko kuma tana fuskantar matsalan kalubalen tsaro sosai da sosai.
Haka.
To ai ya dawo daga Abuja ne ya yi hanyar nan tasu ta Zamfara. Sai masu abin nan mutanen nan suka sallama masa, to amma shi kan ya fita.
Shi kan ya fita. Na ce to ko dan su ma sun ji tsoron shi ne yasa ya sha.
A'a, shi ne abin da wato kin san a komai da ranar shi, Malama Grace, duk abin da kika ga Allah ya yi, to Allah shi ya san hikimar da yasa ya yi haka nan. Duk halittar da kaga Allah ya yi, Allah ya san ya abin da dalilin da yasa ya yi. To irin yadda yake din ne suka ganshi, da suka ganshi to nan ne fa abin ya razana su, sai gashi ba su kiran shi baba. Malama Grace, bari dai mu saurari labarin da tukunna.
Sunana Honorable Bashir Maru, wanda aka fi sani da Asa Hikima. Ibrahim Dosar, barka da zuwa.
Barka dai, Honorable.
Zan ba ku wani labari wanda ya faru da ni da barayi, wato ɗan washi, wanda na dawo daga Abuja. Na yi Ƙwarai ko.
daga fashi suka tare ka? Amma dai ba su da tausayi.
A to ina son ka sani. Ai ba su sani. Ai ba su sani ba. Ai ba su sani ba. Wanga kuma na baro Abuja ƙarfe 6 na marice. Mun baro Abuja, ka diba tun daga Abuja har muka kawo Gusau. Bai ba mu tashi ganin haɗuwa da barayi ba, 'yan fashi, zai muka kawo nan da dai FC wannan makarantar ga FGC. In ka wuto dafa ba ga makaranta na mata
Ba da Abuja kace kuke ba?
Daga Abuja. Marzan kwana da marzan wucewa.
Oho, eh.
Baro zan wucewa. Daga ni sai direba. Muna kawowa cikin dare ƙarfe 12 na dare da ɗan wani abu. A to mun kawo, sai na hango mutane sun kunna wuta gefen titi. Kowane su yana da kaki 'yan sanda. To duk suna da kayan 'yan sanda. Shikenan sai na ce ma yaro, "Kunna hitila da mota." Sai ya kunna hitila. Da ya kunna hitila, muna kawowa sai ni ji ɗayan suna, "Kashe mota, kashe mota, kashe mota." Sai ni ci at cikin zuciya, sai ni ci at da waɗanda ba 'yan sanda ba ne kenan, ba ma'aikata ba ne. Sai dai sun ka buɗe ma yaron nan mota, direban. Sai guda miƙa hannu ne, sai cukula ta, sai ya kai shi ya kashe kamar can gindin wata icce. Dan mu a fes mota da an ka fara shirya mu annan farko, sai aka ce ya kwanta, an ka sa wani ya tsare shi. Ni kuma sai suka kewayo wuri na gehe na, ina zannin nan gehe na. Sai aka ce mani in kawo kuɗi. Sai suka ce mani, "Kai, ba mu kuɗi." Sai na ce, "A ba mu kuɗi, ba mu kuɗi muka ce." Sai na ce, "A ba ni da kuɗi." "Kai, ba mu kuɗi muka ce." Na ce, "A To oke, to kuma to bari in hito. Sai dan ja baya. Na riƙa abin gangan na tura gambu haka. Na azo ƙawata haka. To sai suka ga a to wanda a can ciki da can mazan na bai ma yunkuru ba. Mun san in kan miƙo ƙawar ka dole pesili za ta kawo ƙasa. To sai ka ma ba ta kawo ƙasa ba.
Kuma ga ka
Gani jan ne na, gani canzan ne na. Sai kalmar shahada, sai dan guda, sai wanda aka ce masajan, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah baba ya hankuri, don Allah kuma mota. Sai ce a duko.
Da bari.
Sai to bari in dan ba a don Allah ka baba. Sun tura gambu ni dubu sun ture, don Allah ka yi hankuri koma cikin mota, don Allah ka yi hankuri koma cikin mota. Ne koma cikin mota na zanna ta.
To direba?
Sai aka ce mu direba, sai nace ina yaro na? Sai aka ce ina a takkai da shi, aka takkai da shi, aka zo aka buɗe mai gambo, aka sa shi. Ya shiga an karuhin mai, an ka ce mu ta taya a direba ya buga mota, Allah shi kai mu lafiya. Bisa an san mai waya ni ba sani ba. To sai bayan mun yi nisa sai muka mana, sai ya ce ma yaro ina wayarka? Sai ya ce ai tana hannun su wallahi. Sai na ce ya kwana.
Wato kana da jaki.
Sai na ce ya kwana. Ɗana ne. Sai ce kawo don Allah a raba da su ni sai na ce kawo kwana ne ce ba ni nake da waya mi wanka ya kwana, sai na so waya wallahi. Sai muka yi kwana da goyi kwanan mu sun ɗauka wasu baƙi ne. Sai an kai haka ana haka da hitila. Da tsayawan mu sai ni ce sajan, sai jin murya, sai ci na'am, dama sajan aka ce mai yana tahowa, sai ci Allah bai ni an kai kuma, ni an kai kuma. Sai ni ce waya yaron ga da kunka da an ka da wani yaron ku. Sai kira da ce wa an san ina waya yaron ga. Sai dan sai yanzu har ya ce mata layi an cire batir. Sai ci batir wace da an san maya sai mare. Malam ya hankuri don Allah, don Allah ka yi hankuri, don Allah ka yi hankuri, don Allah. Kuma muna neman buƙata gare ka ta addu'a, don Allah kai mana addu'a, don Allah kai mana addu'a, Allah ya ce mu. Ce da gudi aka je da an shi waya shikenan mun ka wuce mun ga ta mu.
Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu a madadin waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Julie Leathers Gresham da ta daidaita mana sauti da ba da umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ke cewa ku ni lafiya.